Ita idin Faska, wato Easter, an yi ta ne jiya Lahadi, amma yau Easter Monday, wanda dukan iyalin Krista sukan zo tare domin su yi addu'a su kuma nuna godiya domin wannan abun al'ajibi da shi Allah kansa ya yi. Wato muna bikin tashiwan Isa Almasihu daga matattu. Shi ne wannan azancin wannan idi da kuma biki da muna yi, wato daga Juma'a Mai Tsarki har zuwa Asabar har zuwa Lahadi da ya tashi daga matattu. So shine azancin wannan idi na tashin Isa Almasihu daga matattu. Wannan idi yana da muhimmanci sosai domin da Isa Almasihu bai tashi daga matattu ba, da ma babu addinin Krista. Wato ya zama kamar shine tushe da kuma jigon ban gaskiyarmu, musamman ga rai na har abada. Kamar yadda shi Isa Almasihu ya yi nasara kan mutuwa, hakan nan ya yi alkawari ga duk mai binsa waɗanda suka ba da gaskiya gare shi, su ma za su sami rai na har abada bayan sun bar wannan duniya. So saboda haka yana da muhimmanci sosai domin shine tushen sa zuciyarmu, shine kuma begenmu. Wato wannan idi ya kawo mana bege da kuma sanadin sa zuciya ga tashin matattu da kuma samun rai na har abada. Kafin ita wannan idi akwai kwanaki 40 na azumi da addu'a da kuma sadaka. Sannan da bayan wannan azumi akwai Mako Mai Tsarki wanda akan fara shi daga Lahadi ta Reza, wato Palm Sunday, har zuwa ga Alhamis Mai Tsarki, inda aka kama shi aka hukunta shi, sannan ran Juma'a ya mutu bayan an gicciye shi, an masa kucewa. Sannan a rana ta uku, kamar yadda annabawa da shi kansa ya faɗa, ya tashi daga matattu. So wannan nasarar nan da ya akan mutuwa, tashi nan da ya yi, shine manufar wannan idi, kuma shine kamar yadda na faɗa tushen sa zuciya da kuma ban gasken kowane Krista. Banda addu'o'i da yadda na faɗa, banda azumi, banda sadaka, akwai yau kaman Litinin na Faska, wato Easter Monday, ana bukukuwa. Iyalin Krista za su dafa abinci su ba makwabta da abokai, a yi dai yi murna da farin ciki. Sannan abu da aka fi jan hankulanmu gare shi shine mu taimaki musamman gajiyayyu waɗanda ke kewaye da mu, mu zama masu sada zumunci, mu zama mutane masu kawo salama, mu zama mutane masu addu'a, mu zama mutane masu faɗin gaskiya. Sannan za a iya kwatanta wannan tashin Isa Almasihu daga matattu kamar yadda haske kan kori duhu. Sannan wannan hasken Krista da kowane mai bi ya karɓa, ya kamata ya nuna wannan haske a cikin dukkan al'amuransa. Hasken nan dole ne ya haskaka a zukatanmu, a gidajenmu, a wurin ayyukanmu, da dai duk inda muka je ya kamata mu kai wannan haske. So yana wa'annan su da suna cikin abubuwan da an gayyace mu domin mu yi su musamman a wannan lokaci. Na farko, mu girmama juna, mu girmama addinan juna, domin shi Allah cikin hikimarsa ne ya yi wannan addinai. Shi kuma cikin hikimarsa ya san dalilin da ya sa ya yi haka. In lokaci ya yi kamar haka, in ya yi karo da ana azumi ko kuma wayansu bukukuwan Krista da na Musulmai, ya kamata mu yi amfani da wancan zarafi domin mu ƙarfafa dankon zumunci da ke tsakaninmu, mu ƙarfafa juna, mu sada zumunci, mu ƙarfafa zaman salama, domin shi ne abin da yake faranta wa Ubangiji Allah rai. So zan iya ce Allah da cikin hikimarsa ya san dalilin da ya sa haka, domin ka san ta wurin azumin nan, kamar yadda uwan musulmai ma su ma suna, akwai abubuwa masu kyau, musamman addu'a, akwai sadaka, akwai ibada da abubuwa da dama wanda an gayyace su su ma su yi. To haka Ubangiji Allah yake jin daɗin mu. In mun yi hakan nan, to ba shakka za mu samu albarka, za mu samu alheri da kuma zaman salama. Sako na dai shine mu zama mutane masu girmama Allah, Mu zama mutane masu girmama juna. Mu zama mutane masu ladabi da biyayya ga hukumominmu da kuma dokokinmu da kuma shugabanni.